One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Jarumar Nollywood Olumide Dada ta kamu da cutar sepsis yayin da suke tsaka da ɗaukar wani fim a jihar Oyo, inda kuma masu ɗaukar fim ɗin suka barta a otel ba tare da bata kulawar da ya kamata ba. A cewar jarumar, masu shirya fim ɗin sun nemi da ta biya su cikon kuɗinsu wadda bata ƙarasa ɗaukar fim ɗin ba, ba tare da damuwa da irin yanayi da halin da ta tsinci kanta a ciki ba. Omowunmi Dada, wace fitacciyar jarumar Nollywood ce, ta bayyana cewa ta kamu da cutar ne yayin da take ɗaukar shirin fim ɗin a garin Oyo. Rahotanni ya nuna cewa sepsis wata cuta ce da take da haɗarin gaske ga rayuwar al'umma, wadda take karya garkuwar jiki da tsakiyar wato cikin mutum, tare da lalata kayan cikin mutum baki ɗaya. Jarumar ta ce masu shirya fim ɗin sun watsar da ita a lokacin da wannan lamari ya faru da ita. To sai daga baya ne dai ta kira iyayenta da 'yan tawagarta suka shirya yadda za su kai ta wani asibiti da ke jihar Ibadan. Dada ta ce daga baya kuma masu shirya fim ɗin waɗanda suka nemi da sai ta biya su kuɗin fim ɗinsu da suka biya ta wacce bata ƙarasa ɗaukar fim ɗin ba. To Allah ya kyauta. Yanzu kuma
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.